Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, duba da wannan lokaci da muka shigo cikin sana watan azumi, a wannan ibada mai matuƙar daraja da alfarma a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Jan hankali da nake so na yi ga 'yan uwana musulmi baki ɗaya tare da kuma ƙoƙarin wato ba mu shawarwari shine mu yi amfani da wannan ibada da wannan lokaci mai daraja wajen roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala kan ya yafe mana kurakuranmu, sannan ya karɓi ayyukanmu, ya samu a gidan rahamarsa, ya samu daga cikin waɗanda yake ‘yantawa a wannan watan. Sannan na son ja hankalinmu ‘yan uwa wajen mu kalli hali da muka tsinci kanmu a wannan ƙasa na rashin tsaro da matsaloli da yake faruwa ta kowanne irin fanni. To ga lokaci Allah ta'ala ya ara mana na wannan wata na Ramadan, wanda ba wani lokaci mai daraja mai albarka irinsa. Na farko dai ‘yan uwana musulmi, abin da ya kamata mu dage, mu jajirce, mu zage dantse a kansa shine yawaita istighfari. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya duk mai yawaita istighfari Allah zai yaye masa matsalarsa. Ya faɗa a gurare masu ɗimbin yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Akwai shahararren guri da kowa ya san shi, kamar cikin Suratun Nuh, inda Allah ya ce faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, wanda Allah ya ce ku nemi gafarar Allah, ku yi ta istighfari, Allah zai gafarta muku zunubanku, zai canja halin tsanani da halin talauci da kunci da kuke ciki, zai kuma kwaranyo muku da wato ruwan kwazar na arziki da kuma ƴaƴaye masu albarka. Wannan cikin Suratul Nuh Allah ya faɗi wannan, kaga falalar istighfari kenan. Haka in ka koma akwai cikin Suratul Lamfali, inda Allah ta'ala yake cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ba yadda za yi Allah ya mutane azaba ma dama annabi yana ciki, duk irin barnar da suka yi albarkar manzo Allah zai yafe musu. Sannan bayan annabi ya bar ciki, albarkar istighfari, mutuka suna istighfari, Allah ta'ala zai janye musu bala'i da musifa, zai kuma musanya musu halin kunci da tsanani, wato ainihin ya kawo musu na walwala da wato kwanciyar hankali da gudana da yalwa na arziki. To wannan yana nuna falalar istighfari, mu dage da yawan istighfari, Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu. Sannan yan uwa mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda Annabi ya tabbatar mana a cikin hadisi cewa duk wanda yake yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah zai karɓi addu'arsa.